Da wanda ake yankawa da wanda ake sokawa duka addini ya karantar da mu in za mu yi mu riƙa jin tausayinsu. Ka ɗauki wukar da za ka yanka ta zama kaifaffiya da in akwai wahalar da dabba za ta sha a cikin sakan 3 an kammala shi. Daga an ɗora sai a yanke. Ba daidai ba ne ka ɗauko wuka da take tsohuwa ba a kaifa ta ba ka yi ta gurdawa gurdawa, ba haka ba ne. Imani shine ka sawwaƙa wa ita kanta dabbar da aka halatta maka ci namanta. Wannan shine imani, ka sawwaƙa mata, ka tausaya mata. To idan kai wannan da ikon Allah ka yi me? Ka yi imani. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a ce ta yanka dabba. Wannan hadisi na addu'a na yanka dabba iya da muhimmanci, iya da sauƙi, amma mutane da yawa a cikin al'umma ba kowa ya san addu'a da ake in za a yi yanka ba. Mai iya yiwa kuncin rayuwa din ya sa yanzu akan daɗe ba a yi yankan ba. Wani yankan daga layya sai layya. Ba kowa yake da halin da duk lokaci zuwa lokaci zai sai wani abu ya yanka ya ci a gida ko ya yi sadaka ba, ko ya ci wani ko ya sadakar da wani. Ba kowa ke da halin da za a sayi kaza a yanka ba. A da rayuwar da ɗan sauƙi, ko babu kuɗin ana kiwo, kuma akwai sanadi da yawa da ke sa a yi yanka. Akwai gidajen da duk yaro da ya izu ɗaya a ƙur'ani za a ɗan yanka a dafa abinci, ko kaji ne da shinkafa a kai makaranta a yi sadaka. In aka yi kaciya wa yaro da yan uwa za su yi ta kawo kaji, babarsa waje kaza, ummansa waje kaza, daga kawai an kawo. A kaciya wani sai ya samu kaji 30 ko 40 ko sama da haka. Wanda ya samu kaɗan a da yakan samu biyar, shida, bakwai ko abin da ya kama da haka. To yanzu kusan an shiga halin da kusan kowa da kansa yake fama. Hatta wannan sadar da zumuncin yayi karanci. Masu wadatan ba ruwansu da zumuncin, marasa wadatan da ke son sadarwa kuma da dama Allah bai ba su ikon sadarwa ba, sai ya zama yankan yayi karanci. Alayyan ma sai wanda fa ya dage ne a yanzu. Ba kowa yake da halin da alayya zai sayi ko da taure taure ne yanka a gidansa ba, bare a je sayan babban rago, balle a yanka saniya ko a soke raƙumi. Wannan ya sa sanin addu'a ɗin ya yi ƙaranci, saboda mu'amala da yankan yanzu ya yi me? Ya yi ƙaranci. Da duk wanda ya kai shekara 17, 18 a gidansu ya saba yanka. Za a ce ku yanka kajin nan, a'a ku yanka kaza ne yan kaciya, a'a kaninka ya haɗa haddan kaza a yanka za a yi sadaka, ko a gida ana kiwo wata ta kasa an yanka ta. To yanzu ya yi ƙaranci. Allah ta'ala ya ƙara sauwaƙa mana rayuwa gaba ɗaya. Addu'a da ake yankawa a wannan babi hadithi ne riwaya na Anas bin Malik radiyallahu anhu. Hadithin iya wurin Imamu Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 1966. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya karantar da in za a yanka dabba sai a ce bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar. Hadithin Anas bin Malik radiyallahu anhu a wurin Muslim, hadithi na 1966. Sai a ce bismillahi da sunan Allah, wallahu akbar, Allah ne mafi girma, Allah shi ne wanda ya fi kowa girma. Bismillahi da sunan Allah. In mun duba bismillah, wannan abu ne sananne, kusan abubuwa da dama da bismillah muke farawa. Cin abinci ne, wani lokaci shiga gida ne, fita a gida ne, kwanciya ne, azkar da dama sukan fara da bismillah. Uwa uba a karatun Ƙur'ani, a farkon sura muna da bismillah guda 113 a cikin surori 114. In ban da suratu Tauba ko suratu Bara'a, babu wata sura a Ƙur'ani da ba ta farawa da Bismillahir rahmanir rahim. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu kiyaye a inda shari'a ta ce Bismillahir rahmanir rahim, in mun zo sai mu ce Bismillahir rahmanir rahim. Inda kuma ta ce bismillah ta tsaya, to idan muka zo ruma sai mu ce bismillah mu tsaya. Ita shari'a in za ka bi ta ba a mata kwaskwarima, yadda nasi ya kawo haka ake yi. In ka zo karatun Qur'ani ba dama ka ɗauki na yanka ka ce bismillah alhamdulillahi rabbil alamin ka fara, bai yi ba, sai dai ka yi Bismillahir rahmanir rahim. In ka zo yanka kuma ba imani ba ne ka ce Bismillahir rahmanir rahim wallahu akbar, a'a, sai ka tsaya iya bismillah wallahu akbar. Saboda su abubuwa na ibada a ƙa'ida tauƙifiya ne, bi ma'ana ba a so ka ƙara ko ka rage, iya inda aka tsaya nan za ka tsaya. Amma abin da yake babi na mu'amala da ba ibada ba, babi na mu'amala, to a nan ba tauƙifiya ba ne.
Kana iya yin abin da kake ga ya dace, sai dai mai babin mu'amala shi kuma sai a ce yayi kaffa kaffa kar ya saba wa shari'a. Amma a ka'idan mu'amala ba mutum baka challenging din abin da yayi sai ya ce maka ibada ne, sai ka ce to ina aya ko hadisi bisa ga fahimtar magabata. Amma in mutum yi abu bai ce maka kazan da na yi ibada ba ne, to baka da ikon ka kalubalance shi. Yau in ka tambayan waye ce ka sa zanna bukar, sai in ce sanya kaya ne, dressing ne. Kana da hadisi? Ai ban ce maka ibada ba ne sanya zanna bukar, balle ka kalubalance ni. Kana kalubalantan wanda ya abu ya ce ibada ne, wanda bai ce ibada ba ne sai ka ce okay, to in mu'amala ne ka yi kaffa kaffa kar ka saba wa shari'a. So da haka bismillah ana fara abu da yawa da ita. Karatun Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. In ka karanta Qur'ani a wuni zaka karanta ta wani lokaci ɗaya, biyu, uku, huɗu. A karatun sallah ma sai mun yi bismillah ake karanta Fatiha a magana mafi inganci. Kuma sunayen Allah ne masu daraja ukun nan, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim. Shi yasa Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai yana cewa na raɗa wa ‘'ya'yana sunaye dogaro da sunayen Allah da suka zo a suratul a cikin bismillah. Ya sa wa ɗansa Abdullah, ya sa wa ɗansa Abdurrahman, ya sa wa ɗansa Abdurrahim. Koyi da sunayen cikin bismillah na Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nima ina da Abdullah, ina da Abdurrahman, ina da Abdurrahim, ina ma da Amatullah. So duka waɗannan sunaye ne da suke da daraja, musamman Abdullah, Abdurrahman, kaga ya zo kai tsaye a cikin hadithi wanda yake ingantacce. So dukan sunan Allah suna da daraja, amma wanda suka zo a basmala ana ba su matsayi na musamman saboda akwai hikimar da ya sa Allah ta'ala ya ambace su. Daga ciki akwai nuna kaɗaituwar Allah, na biyu da kuma nuna tausayi da jinƙai na Allah zuwa ga dukkan halittunsa a duniya kuma zuwa ga muminai a lahira. Mafhum? Tayyib. Bismillah da sunan Allah. Akwai bismillah a cikin Qur'ani banda na farkon Qur'ani? A ina kenan? Bismillahi majriha wa mursaha zai zama cikin wata sura? Suratu Hudu, aya ta nawa? Aya ta 41. Qalar kabu ko? Bismillahi majriha wa mursaha, haka ne. Kaga bismillah ne, aya ta 41, Hudu. Bayan ita akwai wata? Sai ta Namli ko? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillah. Kaga an samu bismillah a nan tare da cewa ta je har ƙarshe. Suratul Namli aya ta nawa? Aya ta 30. Allah ya muku albarka. Ta suratul Naml da Allah ka ce bismillah ɗin nan, bismillahir rahmanir rahim. A ƙarƙashin tafsirinta Muhammad bin Muslim bin Ubaidullah bin Abdullahi bin Shahabi Zuhuri rahmatullahi alaihi da ya zo ƙarƙashin ayat da Allah ke cewa alzamakum kalimatat taqwa, sai ya ce kalimatat taqwa da Allah ya ce ya lazimta musu nan ita ce bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda yake suratul Fath aya ta zai zama 26 kenan. Sai ya ce wannan kalimatu taqwa a fahimtarsa shine bismillahir rahmanir rahim. Wasu sun fassara da kalmar shahada, amma shi ya fassara ta da bismillahir rahmanir rahim. Don me? Don a karanta Qur'ani sura 114 sai ka yi bismillahir rahmanir rahim aƙalla sau 114, saboda 113 a farkon sura, ga kuma ta aya ta 30 a cikin nahali, a Namli, a cikin Namli, kaga kayi 114. Mafhum? Tayyib. Don haka addu'ar yanka shine bismillah wallahu akbar. Akwai magabata da sukan ba da guidance. Dukkan abin da ka zo za ka yi shi na alheri, baka san addu'ar da ake a wurin ba, gabanin ka fara ka ce bismillah, in ka kammala ka ce alhamdulillah. Ka fara da ambaton sunan Allah, ka rufe da yabo da godiya ga Allah. Ka fara da bismillah, in ka kammala ka ce alhamdulillah. Mafhum? Tayyib. Don haka bismillah wallahu akbar, in an tsaya a nan aka yi yanka, yanka yayi. In aka ƙara da Allahumma minka walaka, Allahumma taqabbal minni, ya Allah wannan minka daga gare ka ne, walaka kuma naka ne yankan da muke yi. Allahumma taqabbal minni, Allah ka karɓi wannan daga gare ni. Abin da ya fara daga Allahumma minka walaka kuma riwaya ce ta Jabir bin Abdullah radiyallahu an. Hadithin kuma iya cikin sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, A hadisi na 2775. A nan kuma an samu wannan ƙarin ya zo lokacin da fiyayyen halitta, tsira da aminci sabbata a gare shi, ya yanka dabba ce, dabbobi guda biyu na layya, sai ya yi wannan. Ala ayyi hali, in ka ce bismillah wallahu akbar kai yanka yayi. In ka ce bismillah wallahu akbar Allahumma minka walaka ka tsaya yayi. In ka ce bismillah wallahu akbar Allahumma minka walaka Allahumma taqabbal minni, wannan shi ma yayi. Mafhum? Tayyib.